Sayyidul anami ya badar tamam, Sayyidul anami ya fatahi azimi. Aje ziyarar manzon Allah da yawa dalilin yabon manzon Allah. Komai ya bamu wannan ba illa biyayya.
Wace shawara za ka ba 'yan uwanka sha'irai da wanda suke so su shiga cikin harkar da wanda suke cikin harkar?
Bani mota, an bani mota, an bani mota don in yabi manzon Allah.
Shin za ka iya faɗa masu kallon mu takaitaccen tarihin ka? Yanzu za ka kamar shekara nawa da fara wannan? Za ka iya faɗa masu kallo kamar misali yanzu ƙasidu nawa ka rubuta? Abun koya kai ko kuma baiwa ce daga Allah? Cikin ƙasidun da ka yi, wacce ce bakandamiyarka?
A yi haƙuri da lokaci, duk wanda ya gansa yana zamani yanzu ya yi taka tsantsan da zamanin, ya amsa waya lokacin da aka kira shi, ya amsa gayyata ga wanda ya gayyace shi. Visual Husni na ta dai ƙara godewa a cikin harkar yabon manzon Allah ɗan Larabawa. Kun zo kun ɗauke ni har ma duka dai mun zantawa. Ina roƙo darajar ku Allah ya daɗa haskawa, ya daɗa haskawa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Alhaji Husaini Abdullahi wanda aka sani da Ɗan Nasarawa.
Hello viewers, welcome to another exciting episode of Visual Hips. My name is Ambassador Nana Fatima Awal Shaibu. If you are new to this channel, you are watching Visual Hips. Always encourage us by liking, sharing, and subscribing. Don't forget to click on the notification button to be notified whenever we drop a new video. In today's video, we are presenting you a renowned Jos-born Islamic musician, but you hear more from the horse's mouth. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shin yallaɓai, za ka faɗa masu kallon mu sunan?
Sunana Alhaji Husaini Abdullahi wanda aka sani da Ɗan Nasarawa. Cikin garin Jos nake, Plateau State.
Shin za ka iya faɗa masu kallon mu takaitaccen tarihin ka?
So, alhamdulillah an haife ni a cikin garin Jos, jihar Plateau. A nan na yi rayuwa, nake kuma yanzu hakan nan. A nan na yi makaranta boko da islamiyya. A ciki dai nake dukkan al'amurana har yau, insha Allah.
Kamar yadda mutane suke gani ana cewa Ɗan Nasarawa, Ɗan Nasarawa, to yau dai ga mu ga ka nan muna kallon ka. Shin za ka iya faɗa masu kallo kamar misali yanzu ƙasidu nawa ka rubuta?
To, faɗin ƙasidu nawa na rubuta gaskiya ba zai yiwu ba, saboda wasu na rubuta na karanta, wasu kuma na ba da su. Sannan kuma sanin adadinsu da wahala, sai dai a ce kawai za a ɗan yi kirdado ko kuma a yi ƙiyasinsu haka.
Yanzu za ka kamar shekara nawa da fara wannan abun?
Aƙalla shekara 30, aƙalla. Na kai shekara 30 ina hidimar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abun koya kai ko kuma baiwa ce daga Allah?
Eh, to ita waƙa akwai baiwa a cikinta. Idan kana da baiwa kuma sai ka haɗa da kwaikwayo ɗin da kuma nazari na wasu abubuwa da yawa. Na koyi waƙa tun ina makarantar dare, makarantar islamiyya kenan lokacin, ina daga cikin wato zakaru waɗanda ake ba su dama su gabatar da ƙasidu na makarantar dare. To daga nan ne har kuma Allah ya sa harkar tawa ce, ina da baiwa a cikinta, na fara ƙirƙirar ƙasidu nawa. Sannan kuma kamar yadda kika yi magana na cewa ko akwai wani wanda nake kwaikwayo ko? Eh, allon dubana a cikin harkar yabon manzon Allah shine Maulana Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba, wanda da waƙoƙinsa na goyu kafin ma a ce na yi nawa ɗin. Insha Allah.
Da za ka ga sha'irai mutum zai waƙoƙi da yawa, amma a ciki akwai bakandamiyar shi. To a cikin ƙasidun da ka yi, wacce ce bakandamiyarka?
So dukkan waƙa da kai ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansu bakandamiya. Sai dai shi mai kallo yana da irin bakandamiyarsa.
Kai ma kuma da kake yi kana da irin taka bakandamiyar. A cikin bakandamiya ni na yi bakandamiya ɗaya, biyu, uku. Wato akwai zamanin da wata waƙa ta Mai Halin Girma Ma'aikin Allah Sarkin Kyawawa ita ce ta zama bakandamiya. Aka dawo daga baya akwai waƙa ta Sayyidul Anami Badar Tamami, ita ce take tashi kaman har yanzun nan. Sannan kuma akwai wata ƙasidar kuma still Babu Salami Babbar Ƙofa, wata waƙa da na yi lokacin da na je Madina ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shin za ka iya rera mana kaɗan daga cikin baitukan ƙasida ɗaya cikinsu?
Ya Sayyidul Anami ya Badar Tamam, Sayyidul Anami ya Fatahi Azimi, Sayyidul Anami ya Kanzi Karimi. Oh, ah, eh, Annabi Muhammad, labbaika annabi na khairul anami. Da sunanka Allahu azali abadiyu, madawwamin sarki Allahu hayyu, mai yau da gobe roƙo na sa na rayu, da'iman a shauƙo har ma da jazbu, na so da bege gurin Badar Tamami.
To mun gode sosai. Yanzu za ka faɗa mana kamar nasarorin da ka samu daga fara wannan waƙoƙin ƙasidun zuwa yanzu?
Eh, nasarori suna da yawa gaskiya, alhamdulillahi. Cikin harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babban nasarar da na samu shine Allah ya azurta ni da ziyartar manzon Allah ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ba so huɗu ba. Na je ziyarar manzon Allah da yawa dalilin yabon manzon Allah. Wannan shine babban nasara. Sannan kuma na samu tagomashi da yawa na kyaututtuka da mutuntawa a wajen 'yan uwa. An bani mota, an bani mota, an bani mota don in yabi manzon Allah. An yi min kyaututtuka na suturu da award award, ga su nan dai. Abin dai da ba a bani ba a cikin wannan duniyar akan wannan hidimar, gaskiya ban gan shi ba. Ko menene ɗan adam yake samu, Allah ya sarrafa min shi a cikin yabon manzon Allah, na same shi. Alhamdulillah.
Yawwa, Shehu Ɗan Nasarawa, kamar yadda ka sani komai na rayuwa akwai ƙalubale da ake fuskanta. To da fara wayannan ƙasidun naka, wasu ƙalubale kake fuskanta?
To, ƙalubale akan abin da kake so, ko da ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, bawa yana iya shanyewa. Ko wajen soyayya ce ta tsakanin wacce za ka aura, kana fuskantar ƙalubale da yawa. Amma a lokacin saboda jin daɗi da garɗin soyayyar da kake yi, ba ka iya tantance cewa ma ka samu ƙalubalen saboda abin ya rufe maka ido. To haka mu ma shauƙi da yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe mana ido da ganin ƙalubale ɗin. Shi wannan ƙalubalen sai muna ganin sa dama wani taki ne wanda zai ƙara maka azama da himma cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An sassamu ƙalubale, ba zan kira su ƙalubale ba, amma kuma in na ce musu ƙalubale to ina nufin wani abu ne wanda ya ƙara min, ya ƙara encouraging ɗina akan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Ɗan Nasarawa, wacce shawara za ka ba 'yan uwanka sha'irai da wanda suke so su shiga cikin harkar da wanda suke cikin harkar, ya za su yi su tafiyar da al'amuransu?
To alhamdulillahi, a godiyar da zan wa Allah da kuma shawara da zan bayar shine tun ina da fararen sawaye nake cikin wannan hidimar har Allah ya kawo mu yau mu ma mun zama iyaye cikin wannan harkar. Ba komai ya ba mu wannan ba illa biyayya da wato ladabi da biyayya ga su ainihin jagororinmu. Kamar yanzu shi wannan Maulana Sharif Alhaji Rabi'u Usman Baba da nake gaya miki, daga nan Jos ina iya rubuta ƙasidu. Idan na rubuta ƙasiduna ina tashi daga nan takanas ta Jos in tafi Kano, ba don komai ba saboda ya duba ya gani Idan akwai na cirewa a cire, don ya zamanto na yi yabon Manzon Allah bisa ga hujjoji da kuma abubuwa wanda babu guluwi a cikinsu. To babban kira da nake ga sha'irai mawaƙa Manzon Allah shine a sani cewa yabon Manzon Allah ya wuce a yi shaci faɗi, sannan kuma babu mai abun faɗi na gaskiya da gaskiya irin Sayyidina Rasulullahi. Shi Manzon Allah ba sai kai wani guluwi a cikin hidimarsa ba, saboda yana da qualities wanda in an faɗa an san cewa nashi ne Sayyidina Rasulullahi. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana sha'irai da su nemi ilimi a cikin harkar yabon Manzon Allah, sannan kuma a yi harkar dan zatin Allah. Duk wannan abubuwan da na gaya miki na samu, ban taɓa tsammanin zan samu. Wato na yi abin ne khalisan liwajhillah, na yi ne dan zatin Allah, sai Allah ya ga dama cikin hidimar Manzon Allah ya yi mun wa'innan tagomashin. Kuma a yi haƙuri da lokaci, duk wanda ya gansa yana zamani yanzu ya yi taka tsantsan da zamanin, ya amsa waya lokacin da aka kira shi, ya amsa gayyata ga wanda ya gayyace shi, ya zamanto masoyinsa ya karɓe shi ya rungume shi hannu bibbiyu kafin kowa ya dare ya rabu da shi. Saboda dole sai an zo wannan lokacin, shi haka zamanin yake. Amma in kana yi ba don mutane ba, ko akwai su ko babu su, za ka yi harkar yabon Manzon Allah. A sami ikilasi, a yi don zatin Allah, a kuma yi sana'a. Domin shi yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke faɗa muke ƙara faɗi, yabon Manzon Allah ba sunan shi sana'a ba, sunan shi ibada. Wanda yake harkar yabon Annabi ya haɗa da sana'o'i, duk irin sana'ar da ya iya ya rungume ta ya riƙe ta. Ita harkar yabon Manzon Allah za ta ƙara haskaka masa wannan harkokin ne. Farin jinin da yake da shi da hasken da yake da shi cikin yabon Manzon Allah zai sa a ƙara sauraron sa cikin sana'arsa, insha Allah.
Gode sosai.
To ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Muna so a wa masu kallon mu sallama da ƙasida.
To tunda an ce haka ne, kin tambaye ni bakan damiyoyi, to bari miki bakan damiya ta farko. Mai halin girma ma'aikin Allah sarkin kyawawa, mai cikar asali habibi ɗaha sannu da hutawa. Wannan aikin da na ɗauko yau kafin farawa ya fi ƙarfi na haƙiƙa da ni da ke ba ma iyawa. A faɗo kyawun ma'aiki wane mutum sai misaltawa. Zan faɗo baiwarsa kaɗan in faɗa duka ba na iyawa. Eh, ba na samsam duka ni kan ban iyawa. Visual Husni na ta dai ƙara godewa a cikin harkar yabon Manzon Allah ɗan Larabawa. Kun zo kun ɗauke ni har ma duka dai mun zantawa. Ina roƙo darajar ku Allah ya daɗa haskawa, ya daɗa haskawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
What an eloquent. As we live, we are reminded that success is not solely about personal achievements, but the positive impact we can have on others. His legacy serves as a beacon of hope, inspiring future generations to follow on his footsteps. Don't forget to like, share, and subscribe to Visual Hibs. See you in our next video. Bye.